Alamu sun nuna cewa akwai yiwuwar tsayawar takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin tikitin haɗin gwiwa tsakanin tsofaffin 'yan takarar shugaban ƙasa Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso. A cewar rahoton da jaridar Daily Trust ta wallafa, akwai yiwuwar Obi da Kwankwaso su ƙalubalanci Atiku Abubakar wajen neman tikitin takara a jam'iyyar ADC a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Obi da Kwankwaso, wanda suka kasance 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyun LP da NNPP a zaɓen shekarar 2023, sun taɓa yunƙurin kafa haɗin gwiwa kafin wancan zaɓe. Sai dai tattaunawar ta rushe ne sakamakon rashin jituwa kan wanda zai zama ɗan takara da kuma mataimaki. Sabon yunƙurin kafa tikitin haɗin gwiwar ya zo ne bisa la'akari da sakamakon zaɓen shekarar 2023, inda dukkaninsu suka nuna jarumtarsu a yankuna daban-daban. Obi ya samu fiye da ƙuri'u miliyan 6 a faɗin ƙasa yayin zaɓen shekarar 2023, inda ya yi nasara har a babban birnin tarayya Abuja, Lagos da jihohin kudu maso gabashin Najeriya, wanda hakan ya ba shi nasara ya zo na uku. A nasa ɓangaren kuma, Kwankwaso ya samu gagarumar nasara a jihar Kano, lamarin da ya ƙara tabbatar da tasirinsa a ɗaya daga cikin manyan garuruwan da ke da ƙuri'u a Najeriya ta hanyar tafiyar Kwankwasiyya, inda ya zo na huɗu. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa a makon da ya gabata an yi yunƙurin sake sasanta ɓangarorin biyu, inda tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya jagoranci wannan yunƙuri. Rahotanni sun nuna cewa Obasanjo na da ra'ayin cewa tikitin Obi da Kwankwaso zai ba 'yan adawa damar tsayawa tsayin daka wajen ƙalubalantar Shugaba Bola Ahmed Tinubu a shekarar 2027 da ke tafe. Majiyoyi da dama da ke da masaniya kan tattaunawar sun ce Obasanjo ya samu nasarar shawo kan Kwankwaso a matakin farko da ya amince ya zama mataimakin Obi. Sai dai, yayin da Obi ya shiga ADC makonni 2 da suka gabata, ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takara a shekarar 2027. Yayin da shi kuma Kwankwaso har yanzu yake cikin jam'iyyar NNPP, amma ya shaidawa magoya bayansa cewa yana tattaunawa da shugabannin siyasa kuma nan ba da jimawa ba zai bayyana matakinsa na gaba. DW Hausa, Yohana.
To wannan kallon mu leƙa jihar Zamfara.
Mu je Zamfara da sauri.
Gwamnatin Zamfara ta zargi minista Matawalle da hannu kan kama wani hadimin gwamna da ake kira Abubakar, wanda an ce an yi Abuja da shi ta hannun jami'an da ake zargi cewa na ofishin Malam Nuhu Ribadu ne, kamar yadda wato kakakin gwamna Suleiman Idris ya faɗa.
To ta ya aka ya gano cewa wannan jami'an tsaron Ribadu ne? Ribadu wata lamba ya sa wa jami'an tsaronsa a Najeriya da sun je guri sai a ce Ribadu ya zo?
Alhaji Garba, idan kaga kura ta yi addu'a yunwa ce ta matsa, yana da hujja watakil.
Ka kwantar da hankalinka, Kabiru, in baka amsa in neman ta kake yi. Shi Malam Nuhu Ribadu yana daga cikin zuciyar gwamnatin Tinubu, shine Arewa. Kuma duk bakin cikin mutum zai bar Malam Nuhu da matsayinsa. Ka ji wannan?
Na'am.
Shi kuma minista Matawalle arziki Allah yi masa yanzu a garin Zamfara, in mutum ya ci ƙoshi ba zai ce Matawalle ya kawo gudunmuwa ba. In mutum ya je asibiti sha magani ba zai, amma in mutum ya sha wuya, da ya ga ya sha wuya, musamman jami'in gwamnatin nan ta gangan, gwamnatin nan ta PDP ta Zamfara wadda take ƙarya da sunan ba a yin daidai. To da ta ga wuya sai ta ce minista Matawalle ne ko kuma Abdul Aziz Yari ne. Haka sun kasa dogara ga Allah. Abin da kuke yi ba za a ƙyale ku ba. Da aka je Bauchi aka kama kwamishina, minista Matawalle ne ya ce a binciki kwamishinan Bauchi. Duk wannan kwamishinonin ba a gayyata su sai an gano dattin da suka ɗiba da barnar da suka yi. In haka ne da a kama gwamna mana. Idan Matawalle zai ce a kama wani a Zamfara, ai gwamna zai ce a kama, domin shine abokin adawarsa ba kwamishina ba. Ba za mu hana
Ba ma kwamishina ba ne, wani hadimin gwamna ne.
To kowa ya hadimin gwamnan ya gama zancensa, kowa ya an kama shi laifi yayi. Kuma EFCC da ICPC a Najeriya ba wanda zai hana ta aiki. In za ku shekara kuna zargin Nuhu Ribadu, kuna zargin ministocinmu da mai girma shugaban kasa, wallahi ba za.